Alaikum. Tashi. Gaskiya ne, kace kai bacci ma kake yi.
Hajiya, zubi zaki?
Wane zubi? Kuɗi na zo karɓa. Na gaji da ka ce mun wai yau gobe jibi sati ɗaya na gaji.
A Allah ba fa haka muke tsarin adashi ba.
Ka ban kuɗi. Wane irin ba haka ake tsarin adashi ba?
To san in zubi ne sai ki kawo ki zubi a lokacin da kika ga dama ko a lokacin da kike son ki zubi. Amma in ɗauka ce sai ki bari sai mun gama shirya. Akwai Darakta Ji Sharif bai zuba ba, akwai Sani Igwe.
Kaga, ni ba abin da ya dame ni da wani wane bai kana shi ba, wane bai kana shi ba. Wata nawa da yin ɗaukan nan ta bayan ni mutum nawa ne suka ɗauka. To kuɗi na zaka bani.
To ai muna yajin aiki wallahi, sai ki bari mun da daga yajin aiki za ki iya samu.
Kai ka san shi sanda na zan shiga dashin ka baka ce min akwai wani yajin aiki ba. Saboda haka ni yanzu kawai maganan kuɗi ta kana ba wani cece kuce ba, kawai shiga ka fito ka ɗaukan kuɗi na.
Ke surutu za ki mun ko kuma rashin kunya?
Wani surutu rashin kunyan masu in maka ai haƙina na zo karɓa.
An cinye kuɗin ba za a bayar ba. In akwai kuma abin da kika ga ya dace ki ɗauka ki ɗauka.
Kai to wallahi bara ka ji ni kuɗi na ba sa cinyuwa. Ba a cin kuɗi na a zauna lafiya.
To wallahi ba zan ba.
Ko ka ban kuɗi na wallahi ko in gwada maka cewa ni tatacciyar ƴar bariki ce sai in ma tashanci wallahi.
Gwada mun gani.
Ni dai ka ban kuɗi na tun muna girma da arziki da ni da kai.
Gwada mun. A'a, ni ai tashancin zaki gwada mun. Gwada mun tashancin.
Okay, abin da kake buƙata kenan?
Eh, gwada mun.
Abin da kake buƙata kenan?
Eh, eh.
Shi kenan. Wallahi Allah zaka ga abin da zai biyo bayan ka.
A
Na barka.
da an yi riba biyu wallahi, ba wan ba kanin. Kai. Ta. Kai bari mu dai bayan ki ma tuku.
Yawwa. Ofisa nan ne gidan.
Ok, nan ne gidan?
Kai.
Ga mashi nan.
Ok.
Sai in gudu tunda na gama har haɗa.
Barka dai.
Ke,
Ina jin ka.
na ce fa ba zan taɓa baki ko da naira 1 ba.
To kar Allah ya sa ka biya. Sai ka juya bayan ka ka gani ai. Dama ai na ce ma ka jira
Banza ne.
Malam, baka san da wa kake magana ba?
dawowa ta.
Monsa.
No ne.
Eh, ya aiki?
Alhamdulillah.
Lafiya lau. Ina kwana?
Ai ba magana ce ta gaisuwa ba, magana ce ta kuɗi. Ka bata kuɗinta.
To ke banda haka na ce ki bari idan an adashi ne sabga ce ta haɗaka. In wannan bai ya jirkinta bai kawo ba dole ka jira wannan ya samu. To yawanci abokanan aikin ku ne muke zubi da su. Ba yi musu salari ba wannan watan. To amma labai bari mu ɗan yi magana mana.
Me yasa ka hana ta? A'a, ai komai is open. Ya kamata a yi magana a gabanta. Complainer ce. Ba abin da za a ɓoye mata, ka yi magana, ka yi bayani a gabanta.
A'a to abin ne yana buƙatar sirri ne yallaɓai.
A'a, ka yi bayani a gabanta. Ga ta, ita ce complainer.
Yallaɓai.
Nawa ne wannan ɗin da kuɗin dashin naki?
Ni kuɗin adashi na ₦30,000 ne.
To ai kin san me? Shi wannan bai da matsala. Alhaji Hafizu mutumin kirki ne, kawai matsala aka samu.
Ban gane ba.
Ni na sani.
Matsala aka samu, amma baya son cin haƙƙin mutane.
To.
Kuma ita kin san harka ta kuɗi wahala ce da ita.
Allah ma albarka. Wallahi ɗan sanda mai imani kenan.
Wahala ce da ita.
Kai dai ofisa ka ji tsoron Allah.
Amma abin da nake so da ke, na sani, mu ai dama
Na je ofis ɗinku na rubuta statement akan mutumin nan kuma yanzu mu zo ka canza min magana?
mu 'yan sulhu ne, kin gane ba zan yi abin da zai wannan ba, amma wannan bawan Allah ni mun taɓa yin harkar nan dashin da shi, kuma staff ɗin mu na yi.
Wallahi DPO kuma DPO kuma yayi.
Saboda haka bai da problem. Yanzu saboda haka mu koma station, za a san me za a yi. Kai yaushe za ka bata kuɗinta?
In Allah ya kai mu Sani Igwe ya dawo, dama shine zai ƙarasa zubinsa.
Ya ai rubutu. Ka zo ofis ka samu a yi rubutu.
To ba damuwa.
Ka zo ofis baka da matsala. Ka zo ofis ba ka samu.
No matsala.
Za a zo a yi rubutu.
Ba
Ni dai kuɗi nake buƙata.
Zo mu je ke ba matsala. Zo mu je ba matsala.
To shi kenan.
Tunda aka yi, ai mu dai za a ansa. Isa mu fa duk rigimar da muka yamo ya mata zami, in dai za mu rage raguwar. To da na yi niyyar guduwa koma ciki zan yi kawai.
Wannan baki da matsala insha Allah.
Ni gaskiya yallaɓai abin da kai mun har ga Allah ban ji daɗi ba.
Insha.
Na ɗauko ka ne fa domin ka mun sulhu ka kashe mun maganan nan ko, amma ina kallo fa ya ɗauki kuɗi ya baka cin hanci ka karɓa.
Wanne kuɗi? Wannan fa na agreement ne da za a rubuta na takarda.
Oh, ashe dai ka san na gani.
Wannan na gaya miki, wannan ana bayarwa dama a ka'ida. Saboda akwai form da za a karɓa a wajen commissioner of police, za a rubuta statement na maganar kuɗinki. To wannan cin hanci ne a nan? Ni fa sulhu na zo.
A'a to. Sai an magana ku ce ba kwa karɓar cin hanci, kuma yanzu da ido na na gani.
Ba cin hanci ba ne ba fa wannan, na gaya miki takardar da za a rubuta ta agreement. A je a sa hannu, ki sa hannu, a karɓa miki kuɗinki.
To
Ai zai zo za a yi rubutu, kuɗin rubutun ne fa.
ka dakata ka ji, ni dai yanzu magana ta ta ƙarshe da kai ko ya zama dole kuɗi na ya fito. Idan ku kuɗi na bai fito ba, daga kai har shi wallahi zan kai ku gaba.
Baki da matsala, kuɗinki zai fito. Wannan rubutu za a yi, abun gora ne ya bayar, kuma dama ana yi a gaban kwamishina ma za a je a ɗauko takarda a zo a cike miki, ki sa hannu ya sa hannu, saboda haka kuɗinki zai fita successfully.
Ka dai ji me na ce. Ka dai ji ai. Ka dai ji me na ce, in kunne ya ji jiki ya tsira.
Mu sulhu ne aikinmu. Baki da problem wannan, baki da matsala, baki da matsala.
Kaga tun da ka gane wajen, to irin ku ake buƙata a cikin al'umma, wanda in sun ga ana aikata barna za su yi maza su garzaya su sanar da hukumar 'yan sanda. Babu damuwa, yanzu zan turo maka mota. Eh, zan turo 'yan sanda a zo a yi arresting ɗin gurin, a ranti makami. To thank you very much, na gode. A baiwa Allah, kina neman wani a nan ne?
Yauwa, sannu fa. A ni wurinka na zo ne dama.
To lafiya lau.
Ya aiki? Yauwa, to yallaɓai, daman na zo ne akan na taɓa kai ƙara akan kuɗin adashi na da zai fito, to bai fito ba.
A nan police station ɗin?
To a nan police station ɗin mana na tafi da wani haka ma'aikacin ku ne dai na nan. To mun je, wani dai dogo ne haka baƙi dai black.
Ya yake? Wani haka kaman kaucin, eh,
Yauwa, to mun je da shi akan maganan zan karɓi kuɗin, kuma sai na ga mutumin ya bashi wani abu, gaskiya ya karɓa ma an kau da maganan. To har yanzu sai na ji shiru ba wani labari.
Za ki iya gane shi in kin gan shi, za ki iya gane shi?
A yanzu in na gan shi yallaɓai zan gane shi.
To abin da za mu yi, bari
Monsa.
Sikariyon.
Yallaɓai, to ai wannan ne ma.
Wannan ne?
Shi ne.
To da me da me da me ya karɓar miki?
Ai ka shaida ni ko? A'a, ni bai karɓi nawa ba. Na hannun dai
Zo nan, zo nan,
Sorry sir.
mutumin da na kai ƙaran shi ya karɓi
zo nan, zo nan, zo nan,
Sorry sir. Sorry
kuɗi na a wurin
ki
sorry sir.
shi.
Sorry sir.
baki.
Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir.
Maimaita statement ɗin da kika yi, maimaita.
Sorry sir.
Akan batun kuɗin adashi ne na zo ofis ɗin nan muka tafi tare da shi.
Sorry sir. Sorry sir.
Muka je wurin mutumin nan da yake adashi.
Sorry sir.
Kuɗi na ₦30,000 ya ce zai karɓan min. Mutumin da aka yi ciro kuɗi ya danƙa mishi, wai sai ta min wai magana ya wuce, zai karɓan min kuɗi na ko da 500 500 ne.
Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir.
Daman ire-iren ku ne wanda kuke ɓata aikin ɗan sanda, kuke karɓar cin hanci da rashawa.
Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir.
Ashe albashinka ba zai ishe ka ba?
Shari ta min sir. Shari ta min sir.
You are very stupid.
Sorry sir. Shari ta min sir.
Are you man?
Shari ta min sir.
Shari, zan gaura ma mari wallahi.
Sorry sir. Shari ta min. Shari ta min sir. Sorry sir.
Zan gaura ma mari wallahi.
Sorry sir. Sorry.
Sai jikinka yayi laushi wallahi.
Sorry sir. Shari ta min. Wallahi shari ta min.
A baiwa Allah, ki kwantar da hankalinki, kuɗaɗenki za su fito.
Na'am yallaɓai.
Ni da kaina ba sai na sa kaki ba, zan je ne a rasa ɗin wanda ya cinye miki kuɗaɗen. Shi kuma wannan hukumar 'yan sanda za ta ɗauki mataki a kansa. Har da ƙarya da kwamishina.
Sorry sir. Shari ta min baiwa Allah.
To sai na kai ka wajen kwamishina. Wallahi sai na baiwa Allah, ki zo gobe ƙarfe 10.
Sorry sir.
Ba matsala.
Za mu je za a yi arrest ɗin wanda ya karɓa miki kuɗi.
Ba matsala.
Wannan kuma zan haɗa shi da kwamishina. Keki.
To na gode, sai an jima.
Sorry sir.
A Sabo!
Sorry sir.
Sabo!
Yallaɓai, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri.
Na? Dan uwanka wanda kuka haɗa baki aka karɓi kuɗin yarinyar nan yana can a police station. Kai, kada ka sake min magana.
Yallaɓai.
Eh, mota za mu je kawo wallahi. Ko sai na ɗauko bindiga na fasa ma kai.
A a yallaɓai, komai za ku iya wallahi. Ku da ƙasar ku ce, da abin da kuka rubuta shi ake yi fa a garin da yallaɓai.
Ku ne kuke ɓata 'yan sanda, kuke ba cin hanci da rashawa ko? To sai na yi arresting ɗinka kuma sai na sa an kai ka kotu wallahi. Bai wallahi ki haƙuri.
Yallaɓai.
Yau ɗin nan insha Allah by now za mu tattara file ɗinsa mu kai shi kotu. Kuɗaɗen ki za su fito, mu je kawo mota.
Ba matsala.
Yallaɓai, wallahi ba kuɗi na bashi ba. Abin da na ɗauka na bashi.
Sabo, Sabo, zo ka sa masa amfa tunda so kake a sama.
Abin da zubin ragowa a dashinsa ne na ce ya kamata in maida masa.
To yanzu za ka je ka zuba adashin a can, shawaran zubin, mu je ka zuba. Je ka hau mota. Je ka hau mota.